To shi yasa nake so masu kallon namu da sauraron mu din in fara kare mutuncinsa a matsayinsa na kwamishinan lafiya na jihar Kano. Kar mutane masoya garin soyayya su zubar da mutunci.
Su waye suke haram mutuncin nasa to?
Ana magana cewar da yawunsa a duk kafafen yaɗa labaran jihar Kano ana bayani akan cewar ba a yi daidai ba, ku sai so a ina ya faɗa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kamar kullum, mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano da Labaran, ka san mutum ne wanda yake ɗan siyasa kuma gogagge kuma shahararre. Abin da yasa nake faɗin haka, tunda har yayi kwamishinan lafiya a ƙarƙashin daɗi na radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tsawon shekara 4, kuma yanzu gashi Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan Kano, wanda mutanen Kano suke fata, suke roƙo har da addu'o'i, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah kuma ya bai sa'a da nasara. To ka san ita siyasa, Allah ya ji kan Adamu Aliyu Sumaila, tsohon shugaban Kwankwasiya, da Yusuf Ciro Makutama mai jiki dukansa Kwankwasiya tsokarsa, da irin su Toranke CRC chairman namu lokacin daji na yana gwamna radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Haƙiƙa ita siyasa, ka san kowa yana ƙoƙarin ya shigo da manufofinsa daban, ba za a san manufarka ba sai Allah ya bayyana ka. Kowa in ya shigo siyasan nan yana ƙoƙari ya ga yana da camp. Abin da ake nufi da camp, magoya baya. Shi kuma magoya baya, su kuma magoya baya, ka san kowa da irin hangensa. Gaskiya ne, kwamishinan lafiya Dr. Labaran, wani abu ya faru a cikin satin nan, sai nake ganin masoya da magoya baya da masu ƙaunarsa ba laifi ba ne, ba za ka iya haɗa duka tunaninsa a waje ɗaya ba, kowa da nashi basirar da kuma tunaninsa da Allah ya masa. Na maganar kantomomi da shi Abba ya tabbatar da su a ƙananan hukumi 44, wanda ya zama mana tilas, ya zama mana dole mu fito mu ba da gudunmawarmu a wa'annan kantomomi, musamman tsohon kansila na 2007 kenan, lokacin da mai gidansa ya ci takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar birni. In na Allah za a yi ga wanda yake da tarihi, ai ya ci zaɓen. To amma duk da ba shi ya yi mulkin ba, to yanzu ma Allah ya sake tabbatar da shi a shi ne ɗan majalisar na tarayya na birni.
Wai ganin cewar mun faro tattaunawar da abin da ya shafi ɓangaren lafiya, me ya juya magana kuma zuwa abin da ya shafi
Ai dole ne ta juya, saboda yanda kwamishinan lafiyan ya tsinci kansa a ciki, dole sai ka yi tariya. Yawwa, saboda shi kwamishinan lafiya, yanda aka dinga shiga kafafen yaɗa labarai ana bayaninsa, ai masoyansa ne. To amma abin da nake duniya a nan ƙarara, shi ba sa hannunsa. Ka rabu da masoya, ka rabu da yadda ake samun masoya a siyasa. Ka fito kana hidinta musu tsakaninka da Allah, kana duk abin da kake, in aka taru a jikinka aka zama cewar kai ma jagora ne, kaga Allah ne ya baka. To amma masoyan ba duka ba ne za su fuskanci cewar kai din za a iya yin abu ba kai ba ma Abba ba, daɗin na radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi kansa zai iya yin abu, ka ɗaga yatsa ka nuna mar ka ce baka yadda ba, tunda an yi. To kaga ba zan bari shi kwamishinan lafiya a jefa shi a irin wannan rukunin ba.
Shi ba za ka bari abu ba daidai ba faɗa masa gaskiya ba kenan ko?
To me yayi wanda ba daidai ba? Ana arab bakinsa, masoyan kenan, magoya bayan, ana adawa, ana cewa wani ba zai je ya gama yawace yawacensa ba. Wannan wanda ake magana, Profesa Hafizu Abubakar, ana magana cewa an ba shi dama Ya kawo kantoma. To kai wannan magoya bayan naka da kai ya ka haɗa su, kafin ka haɗa su ba a Kwankwasiyar ai ana yin ta.
Shi kwamishinan lafiyan ba ba shi dama ya kawo kwantomomin ba ne ko yaya?
Ni ban ce ba wannan ba, shi siyasarsa ba irin wa makamantan in ka tuna baya da shekara 4n da yi da ka tuna yanzu, shi masoyi ne na Rabi'u Musa Kwankwaso, masoyi ne na Abba Kabir.
Wai ganin Har yanzu akwai abubuwa da ake gani a fannin lafiya akwai gyara a ciki da yawa, musamman a jihar Kano, manyan asibitocinmu.
To in ka yi haƙuri kaɗan ne ya rage min in dawo maka ainihin.
Shi wannan batu masu sauraron mu da kallon mu yanzu suke so su ji. Shin akwai wasu gyare-gyare ko kuma wasu canje-canje da ya kawo ne a abin da ya shafi lafiyar?
To shi yasa nake so masu kallon namu da sauraron mu din in fara kare mutuncinsa a matsayinsa na kwamishinan lafiya na jihar Kano. Kar mutane masoya garin soyayya su zuban da mutunci.
Su waye suke haram mutuncin nasa to?
Ana magana cewar da yawunsa a duk kafafen yaɗa labaran jihar Kano ana bayani akan cewar ba a yi daidai ba, ku sai so a ina ya faɗa haka shi da kansa.
Wai ba ka ganin Kila wasu daga cikin masoyan nasa ne da suka fi ka gano irin abin da aka masa ba daidai din ba suka je suna faɗan kalama.
To tunda ka san akwai wanda suka fi ni gano abin da aka yi masa, ni kuma dole wannan tafi min muhimmanci a yanzu ake magana presently, shine abin da yake yawo a jihar Kano, shine abin da ya girgiza jihar Kano, shine nake so in sauke shi. Cewar ko an yi to ba da yawunsa ba shi ne.
Ma wani sai ya ce Yanzu kai Da yawunsa kake magana kai anan ko yaya, kai ma dai ka zo ne a naka?
Dr. Labaran ba da yawunsa. Ni na zo ne a matsayina na jagoran, ni kuma ummatin gaba ɗaya na jihar Kano suna da haƙƙi a kaina. Duk wanda na ga dama I can touch any place wanda samu sauƙi na rayuwa da raɗaɗi da musamman ciwon da kake magana.
To wai me ake cewa kan shi kwamishinan?
Akan ana bayanin akan cewar ba a yi masa daidai ba, ba a yi masa adalci ba, shi ya kamata ya zama jagora na ƙaramar hukumarsa ta Gwale. Shi yasa na baka misali ni kuma da municipal birni da karkara kenan, inda yaro na ya gama, ya gama Fa'iza Alfindiki, yanzu kuma Bashir Tila gashi shine Abba ya tabbatar da shi a yanzu. Ko ka ki ko ka so, sai ka ce Bashir tsohon kansila, sai ka ce tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni.
Wai kana ganin bai cancanta ya zama jagoran ƙaramar hukumar Gwalen bane ko yaya?
Shiwa?
Shi kwamishinan da kake magana.
Shi wannan tana gabansa ne, dan siyasa ne, amma shi biyayyarsa, ka san ita ɗarikar Kwankwasiya a ƙa'ida, si chief in commander Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu, duk zaɓen ƙananan hukumomi in an yi, abin da ake yi a zaɓen ƙananan hukumomi, zama yake kamar yana zauna haka ya ce wancan shine, wancan shine.
An zo
To yanzu ba shi bane gwamna, tunda ko ba shi bane gwamna yanzu, ga gwamna nan Abba Kabiru Yusuf. Yanda yaro na Fa'iza Alfindiki yayi ya gama, to yanzu ɗan Abba na cikinsa shi ya tura municipal. Sai shi yake yawan bada misali da municipal da kuma dukkan su gaba ɗaya. Ya zama dole, ya zama tilas mu fito mu mara musu baya, duk da muna da 'yan takarkari. Ba wai mu tafi tallan 'yan takarkaran da muke ganin mu ma za su iya wani abu a ƙananan hukumomin. A'a, ai da sabon ɗa da tsohon ɗa gwanda sabon ɗa.
Wani
A yanzu ana so a maganar da ake yi, yanda ake fata Abba Kabiru Yusuf, Allah dan sai na Rasulullahi, Allah ka riko da hannunsa, su irin Bashir Tilla ɗin da dukkan su portfolio local government, mu kuma muna roƙon Allah ya riko da hannunsa su yi abin da mutanen Kanan za su ce sai yayi.
Wai a ƙaramar hukumar ta Gwale wani sai ya ce anya ba kana nuna kamar akwai takun saka tsakaninsa da a jagorancin shi Professor Hafiz ba?
Yanzu Professor Abubakar, saboda Allah, in za ka yi ko adawa ne ko menene da shi, kaga ba maganar wani abu ne, shi kansa ɗan adawan Abdullahi Abbas ne. Abdullahi Abbas wanda ya gama na Gwalan PNsa ne, PNsa kuma da ya gama na riga na san su ciki da waje, saboda shi radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya yi silar zaman Abdullahi Abbas a cikin executive na gudanarwa na jihar Kano.
Shi kuma Profesa Hafizu, kowa ya san me ya faru, har ma ya haƙura da tafiyar gaba ɗaya. Yanzu kuma ya dawo. Ai ba za a yiwu a ce dan ka mutu a siyasance ko ka dawo a ce kuma ba za ka yi motsi ba, sai dai in kai ba ɗan siyasar ba ne. Working hard, work hard ɗinka zai iya dawo da kai daidai.
To amma yanzu ya kuke so a yi ta ƙaramar hukumar ta Gwale daga ƙarshe?
Daga ƙarshe, ai ƙaramar hukumar Gwale, abin da muke nuna masu magoya da masoya baya, mu laifinmu ne, mu muka rikita abin tun a farko. Ai dukkan mu jinsi ɗaya ne, 'ya'ya ɗaya ne, 'ya'yan Kano ne kuma 'ya'yan Kwankwasiya ne. Amma can you imagine, dawa na da Kaduna sai na ji ana zamani kowa da nashi. First waƙar da na ji kenan, raina ya mugun ɓaci. Ka gani ma ai masoyi ne, da raina ya mugun ɓaci. Na da ya babana ne, shi ma kwamishina ne a ƙarƙashin gwamnatin Kwankwasa. Shi kuma Abdullahi Umar Ganduje, abinda nake so mutane su gane, in ba zai haƙura ba ko ba zai dawo ya bi NNPP ba, Kwankwasiya ba, inda ta gaida Aisha. Amma duk wani masoyinsa da magoya bayansa, muna ƙara ba su haƙuri, muna jawo hankalinsu, saboda yanzu Gandujan ya jawo sanadiyar da mun zama kaman kafirai. Za ka ga wancan da wancan ba a magana, gabar ta yi ƙarfi.
A siyasance ko kuma
A siyasance. A siyasance, har da kula ma magada an ba a wannan. Yanzu abin da nake so da kai yau, in Ganduje baya duniya ko Rabi'u Musa Kwankwaso baya duniya, wai daina rayuwa za mu yi ne?
Kai ma kana daga cikin wanda suke wannan takun saƙar ba jihar Kano.
Na?
Kana daga cikin masu wannan takun saƙar ta Kwankwasiya da Ganduje a jihar Kano ba.
Na muka kada ke da to Ganduje akwai ta ne? Ai babu ta, ƙarya ce. Ai ƙarya ce, abinda babu shi ba a lissafin sa. Kuma a yanzu waye taimaka on his own, shi da shi? Wallahi babu. Duk irin wannan masoyan da suke tara mutane masu kuɗi su goya musu ba, ai Gandujiya ƙarya ce.
To da menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, harkar lafiya za mu ɗora a nan gaba, amma a yanzu wannan halin da ake ciki, mutane su sani ba da yawun Dr. Labaran ba. Shi Dr. Labaran kawai ya tsaya ne, ba ma Dr. Labaran ba, har Garba Isu, har waye. Ka duba dawo dawo baban gida, menene Rabi'u Musa Kwankwaso daɗi na bai masa ba? Kuma shi ma meye bai ba na alheri a cikin Gwale? Amma saboda buƙatarsa ga halin da ake ciki, duk fa mutanen mu ne, duk mu ne fa, duk da ka gan mu ƙarya ce kawai daga Abdullahi Umar Ganduje. Har haka ta kasance, sai ga wannan da wannan ba a magana. Mu Ganduje kai ba ma na son shi, amma mutanen Kano, mutanen APC capitalin su, ba wani dalili da ni ba na musu lale marhaban, su to mu tafi kawai. Mu mun san kanmu, za mu kuma mu gyara kanmu.